Bahaushe tashar ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana tare da saurari daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kogi ta rufe makarantar Darul Kitab da ke haɗe da gidan marayu a ƙaramar hukumar Adabi ta jihar bisa zargin buɗe makarantar ba tare da sahalewar gwamnati ba. Shelkwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa jami'an rundunar sun samu nasarar ragargazar 'yan ta'adda, inda suka kama wasu da dama tare da ceto mutane sama da 50 da aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta kama wasu mutane uku da ake zargi da hannu a hallaka wasu mutane biyu. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Plateau ta ce mutane 12 ne aka kashe a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a jihar. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 21 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 9 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tare, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnatin jihar Kogi ta rufe makarantar Darul Kitab da ke haɗe da gidan marayu a yankin Zaki, wato Zarigi, a ƙaramar hukumar Adabi ta jihar bisa zargin buɗe makarantar ba tare da izinin gwamnatin jihar ba. Idan ba a manta ba, a ranar 26 ga watan Afrilun da ya gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari makarantar, inda suka sace ɗalibai 26, ciki har da matar shugaban makarantar da wasu ma'aikatan makarantar. Sai dai jami'an tsaron sun samu nasarar ceto mutane 17 daga cikin waɗanda aka sace bayan faruwar lamarin, inda kuma sojojin suka ceto sauran mutane tara a ranar Alhamis 7 ga watan Mayun nan. Sai dai kwamishinan ilimi na jihar Wemi Jones ya jagoranci tawagar ma'aikatar ilimi ta jihar zuwa makarantar a ranar Alhamis ɗin, inda suka rufe makarantar, inda kuma ya umarci shugaban makarantar da ya gaggauta bayyana a gaban ma'aikatar. Kwamishinan ya bayyana cewa ma'aikatar za ta ci gaba da kasance wato makarantar za ta ci gaba da kasancewa a rufe har sai gwamnati ta samu gamsuwa cewa an cika dukkan sharuɗan da ake buƙata wajen samar da makarantar kafin sake buɗe ta. Ya ce gwamnatin jihar tana sane da nauyin da ya rataya a wuyanta na tabbatar da cewa makarantu a faɗin jihar suna da inganci tare da kasancewa cikin yanayi mai kyau da tsaro domin inganta harkar koyo da koyarwa a faɗin jihar. A nan kuma shalkwatar tsaro a Najeriya ta bayyana cewa dakarun ƙasar nan sun samu nasarar ragargazar ɗimbin 'yan ta'adda, inda suka kama wasu da dama tare da ceto mutane sama da 50 da aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar nan. Wato waɗannan nasarori sun faru ne a yayin ayyukan kakkaɓe wato kakkaɓa da sojoji suka gudanar tsakanin ranar 30 ga watan Afrilu zuwa 7 ga watan Mayun 2026. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro, Manjo Janar Michael Onoja, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a Abuja. Ya ce ga yadda nasarorin suka kasance a kowace shiyya. Ya ce a yankin arewa maso gabas, jami'an Operation Haɗin Kai sun daƙile hare-haren 'yan ta'adda a Magumeri da ke jihar Borno. Haka kuma wasu daga cikin maharan sun miƙa wuya, yayin da aka kama wasu masu kai musu kayan abinci da makamai. A yankin arewa maso yamma, jami'an Operation Fansan Yamma sojoji sun yi artabu da 'yan fashi a jihohin Katsina da Zamfara, inda suka kashe da dama tare da ƙwato babura da makamai. A yankin arewa ta tsakiya, jami'an Operation Saben National an sun ceto waɗanda aka yi garkuwa da su tare da kama masu safarar harsasai har guda 250 a cikin birnin tarayya Abuja. A jihar Filato, jami'an tsaro sun bankaɗo wata masana'antar ƙera makamai ba bisa ƙa'ida ba a Jos ta Kudu, inda aka kama mutanen da ake zargi da ƙera bindigogi. A jihar Benue da Kogi, an samu nasarar ceto wasu yara ɗalibai da aka sace daga gidan marayu. Janar Onoja ya ƙara da cewa dakarun Operation Delta Safe a kudancin ƙasar nan da kuma Operation Udoka a kudu maso gabas duk sun samu nasarar kama masu garkuwa da mutane da kuma Dillalan makamai na ƙungiyar IPOB. Rundunar sojin ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin shugaban hafsan tsaro Olufemi Oluyede ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun rayu cikin lumana da kwanciyar hankali, a cewarsa. Wannan gagarumar nasara ta nuna cewa jami'an tsaro sun sake zage damtse wajen ganin sun ƙwato, wato sun kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suka addabi sassan ƙasar nan. A nan kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta kama wasu mutane uku da ake zargi da hannu a wani harin da ya kai ga halaka wasu mutane biyu a Bungalet da ke ƙaramar hukumar Warji ta jihar. Rundunar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da mai magana da yawunta Nafi'u Habib ya fitar a ranar Juma'a. A cewar sanarwar, lamarin ya faru ne a ranar 7 ga watan Mayun 2026 biyo bayan kiran da 'yan sanda suka samu game da harin da wasu da 'yan bindiga suka kai a Bungalet, wato Hamlet, da ke gundumar Daku a ƙaramar hukumar Warji. Habib ya ce waɗanda harin ya ritsa da su, Kabiru Idris mai shekaru 30 da kuma Ibrahim Sama'ila Ɗanliti mai shekaru 40 daga ƙauyen Gaban Ga da ke ƙaramar hukumar Warji, an kai musu harin ne a lokacin da suke kan babur. Mutanen da aka kashe a lokacin da suke kan babur ɗin, wasu gungun jama'a daga ƙaramar hukumar Ningi ne suka bi su suna ihun "ɓarayi, ɓarayi" har sai da suka kama su a Bunga Hamlet aka yi wato suka yi musu mugun duka, lamarin da ya sa suka suma. Daga baya jami'an 'yan sanda suka garzaya da su babban asibitin Warji, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsu. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Sama'ila Turawa na Gwada da Ɗan Baba Haruna na Gwada da Ubale Mai Kaji na Ningi. Habib ya ƙara da cewa a halin yanzu waɗanda ake zargi suna tsare a sashen binciken manyan laifuka na jihar, kuma suna taimakawa 'yan sanda da binciken da ake yi yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kama sauran waɗanda suka tsere. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda a jihar Sani Omolori Aliyu ya yi alawadi da lamarin tare da bayar da umarnin gudanar da sahihin bincike don gano musabbabin kashe mutanen. Ya jaddada cewa babu wani mutum ko ƙungiya da ke da haƙƙin kashe wani ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar ta ƙara da cewa an dawo da zaman lafiya a yankin yayin da aka tsaurara matakan tsaro na haɗin gwiwa da al'umma domin daƙile sake afkuwar lamarin. Sanarwar ta bayyana cewa rundunar za ta tabbatar da ganin an gano duk waɗanda ke da hannu a lamarin tare da gurfanar da su a gaban kotu. Masu kallo da sauraron mu, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sanda a jihar Plateau ta ce mutane 12 ne aka kashe a jiya Juma'a a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a unguwar Nabara Zungo da ke yankin Kwal a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar, Alabo Alfred, ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ƙara da cewa an binne waɗanda aka kashe. Sai dai ya ƙi yin ƙarin bayani game da waɗanda harin ya ritsa da su yayin da yake nuna damuwarsa kan harin. Rahotanni sun bayyana cewa harin ya faru ne da tsakar dare a lokacin da mazauna garin ke bacci, inda aka ce mutane 13 ne lamarin ya shafa, ciki har da wasu mata masu juna biyu su uku. Wani ɗan unguwar, Philip Alanga, ya ce maharan sun yi harbe-harbe, lamarin da ya tilastawa mazauna yankin tserewa daga gidajensu. Ɗanjuma Auta, babban sakataren ƙungiyar ci gaban Irigwe, ya bayyana cewa hare-haren da ake kai wa al'umma a ƙaramar hukumar Bassa da sauran sassan jihar abin takaici ne. Ya kuma buƙaci jami'an tsaro da su gaggauta zaƙulo waɗanda suka aikata harin tare da tabbatar da an yi adalci da daƙile tashe-tashen hankula a faɗin yankin. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto tare da haɗin gwiwar sojoji sun ceto mutane biyar da aka yi garkuwa da su sakamakon wani hari da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka kai a kan hanyar Rabah zuwa Mai Kujeru a ƙaramar hukumar Rabah ta jihar.
Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda harin ya ritsa da su suna tafiya ne a cikin wata mota ɗauke da gawayi lokacin da maharan suka tare su a daren ranar Alhamis. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar DSP Ahmad Rufa'i a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:45 na dare bayan da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka tare hanya suka fara harbe-harbe ba da jimawa ba kafin su yi awon gaba da mutane shida. A cewar sanarwar, bayan samun kiran gaggawa an tura tawagar jami'an tsaro zuwa yankin. Ya ƙara cewa jami'an tsaron sun yi musayar wuta da 'yan bindigar, lamarin da ya tilasta musu tserewa zuwa cikin daji. Rufa'i ya ce an kuɓutar da mutane biyar daga cikin mutane shidan da aka sace ba tare da samun rauni ba. Ya ƙara da cewa ba a samu asarar rai ba tsakanin jami'an tsaro ko waɗanda aka ceto. Kakakin 'yan sandan ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin gano sauran waɗanda aka sace. Ya kuma ƙara cewa jami'an tsaro sun ƙara zage damtse wajen zaƙulo waɗanda ake zargi da suka tsere. Rundunar ta buƙaci mazauna yankin da su ci gaba da bayar da bayanai masu amfani ga jami'an tsaro don tallafawa ƙoƙarin da ake yi na magance miyagun laifuka a faɗin jihar. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar, a madadin Bashir Muhammad nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin cikakkun labaran tare da saurare. Fatan za mu ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya.